Dijama littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Dijama littafi na 9. To wannan kenan, to yanayin rayuwa dai sai a hankali. To littafi dai ya ɗauko gangara. Labari ya tafi. Ya tafi, ya tafi, ya tafi. Sai kuma wani lokaci labari zamu ai. To shikenan dai har na tafi wani labarin a sai kuma a wani labarin nake, tunda dai ina cikin wani labarin kuma na tafi wani labarin, ai a garzaya gaba ki ɗaya a tafi gaba ɗaya. To kin ga yanayin rayuwar da yadda ta ci gaba da kasancewa Bintu. Saboda haka tunda kin yi wanka kin shirya, to ki taho mu tafi kawai, dan naga kamar kullum da zaki yin nan to zai bata mana lokaci. Kin ga mutane kuma gaba ɗaya suna jira, kin ga kuma zaman jira to dole ne fa a jira sarauta. Ai mulki mulki dole a jira mulki. To ai kenan muna jiran ki, amma kamun nan ba za mu taɓa kuma ba za mu dawo baya ba. Kada ki ce fa mu dawo baya, don tafiyan mu za mu yi babu tsayawa. To ku zo mu tafi mutanen mu da masoyan mu, mu je yadda za ta kaya. Yayin da a littafi na 8 muka dakata daidai inda ƙaryar rashin kunya take yi, ko a cikin marasa kunya ita ba komai bace. A da na cire rigar rashin kunya ta na ajiye, amma gobe zan ɗauke ta na saka na taho garin Abuja da ita, kuma kar ki kuskura ki faɗa wa yaya Muhammad Zanzo. Bata jira amsar da Fatima za ta bata ba, ta kashe wayarta abunta. To Fatima kuma jikinta ne ya soma rawa jin Dija mata ce za ta zo. A can muka tsaya, to bari mu ɗaga kawai. Fatima ma jikinta ne ya soma rawa jin ta ce ma Fatima za ta zo. Za ta zo, ta san halin Dija ma ba ta ɗaukar raini, ita kuma ba ta son tashin hankali. Wayar Dija ma ta shiga kira ta ji ta a kashe kamar yadda ta saba kashe waya a koda yaushe, sai dai idan ta tashi neman mutum ta kunna ta kira shi da sun kare maganar suke yi za ta kashe wayar. To ko yanzu ta kashe wayar gaba ɗaya, ta gumi ta rafka kamar yadda aka yi wa mutuwa. Tana tunanin zuwa Dija ma a gobe me zai faru. Idan an maka mutuwa kake kama kanka ka zauna ka yi wani iri, to haka ta yi. Tana hakan ya Muhammad ya turo ƙofa ya shigo ɗakin, kai tsaye wurin ta ya nufa ya zauna a gefen gadonta yana kallon ta ya ce, Fatima, ɗazun da Dija ma naga kuna waya, me ta ce miki? Fatima ta ɗan kalle shi tana nazarin wani abu a ranta. Shi dai ya Muhammad da zarar ya zauna baya da wata fira sai ta Dija ma. To yanzu kuma ko me ruwan shi da magana da suka yi a waya oho. Katse mata tunani yayi da cewa, amma ina ganin ke ba kurma bace, bare na tambaye ki ki banza da ni. Ke na ganki lokaci ɗaya dukkin birkice kamar ba a hayyacin ki yake ba. Lafiya me ya same ki? Ba komai ya ce mun ta yi tana gaida kai, kuma idan zan dawo na yo mata tsaraba. Bata ce za ta zo ba, ta yi shiru ba amsa, sai zarar ido take kamar wadda ta yi ƙarya. Oke, kira mun ita da wayar ki ki bani mu yi magana ko za ta ɗauka. Ba musu ta ɗauki wayarta ta danna namban Dija ma haɗi da danna hands free switch off ake cewa wayarta a kashe take. Runtse idan ta cike da ɓacin rai, babu wanda yake jin haushin ta sama da Yusra, don a duk ita ta janyo masa hakan ta sa Dija ma kashe waya. A fusace ya juya ya fita daga ɗakin, kai tsaye ɗakin Yusra ya nufa wanda bai taɓa shigarsa ba tun da aka kawo ta gidan sai yau. Tana kwance tana chatting a wayarta, sanye take da wata fitinanniyar rigar bacci da ita da babu duk ɗaya. Tana ganin sa ta yi saurin ajiye wayar tana murmushin jin daɗi ganin sa har cikin ɗakin ta. Miƙewa ta yi zaune ta kuma zame rigar daga ƙirjin bos ɗinta gaba ɗaya suka bayyana. Tana wani launi lauɗe da jiki ta ce, da lafiya ka zo da kanka, ai da ka kira ni na zo. Kallon tsana ya beta da shi ya kuma matsawa kusa da ita, ya sanya kafarsa mai sanye da takalmi ya take ɗaya kafarta ya ce, uban waye ya sake ka ɗaukar min waya da har za ki kira da za a kira ni ki ɗauka? Me kika ce wa Dija ma a waya lokacin da ta kira ni? Ya kuma danne kafar da ƙarfi ya murza. Wata wahalalliyar ƙara ta sake tana faɗin, waye Dija ma, ni ban ma santa ba, kuma ni ban ɗauki wayarka ba. Ƙara take kafar yayi ya sanya hannunsa ya janyo gashin kanta ya riƙe da ƙarfi. Ai bata san lokacin ta saka ƙara ba. Faɗa min abin da kika ce mata a waya ko kuma in tattaka ki anan. Wayyo Allah na, na shiga uku, sake ni zan faɗa maka, wallahi zan faɗa maka. Yake sakinta. Wallahi zan gaya maka, ka sake ni dan Allah dan Annabi kamar rai. Ce mata fa nayi baka da lokacin kowa a daidai lokacin da ka kira waya kawo network. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wallahi abin da na faɗa kenan, ka hau network a lokacin da ta kira, dan Allah ka sake ni.
Dan Allah kar ka karya mun kafa, wallahi abin da na faɗa kenan. Ran sai kuma ɓaci, ya kuma murza kafa tare da fisgo gashin kanta, sannan ya ɗaga ta ya kalle ta a wulakance ya ce, idan ke mai ya ce sai dai ki mutu, don kuwa ba zan taɓa ciwuwa a gare ki ba. Dube ki, ki dubi na kashashen jikinki, na sha faɗa miki babu abin da zan yi da jikinki, bare har na hau network ɗin da bana ji bana gani. Ita wacce kika faɗa wa hakan, na fi son takalminta ɗaya a kanki. Ya fita fusace ya faɗa ɗakinsa haɗi da turo ƙofa da ƙarfi, kuka take sosai, ƙafar tana mata zugin zafi tare da kanta. Ga kuma zafin kalaman da Mahmud ya faɗa a kanta, takalmin wata 'yar ƙauye ya fita daraja a wurinsa. Wani irin tsanar Dija ma ta ji ta kuma lunkowa a ranta. Dija ma kuma ta gama waya da Fatima, ji ta yi gaba ɗaya ciwo da take ji ya warke, burinta ɗaya ta ganta cikin garin Abuja. Durowa ta yi daga kan gadonta take kwance ta nufi falo domin sanar da Abba cewa tana so ta je gidan ya Mahmud gobe, kuma da kanta take so ta yi driving ɗin motan ba tare da wani direba ba. Abba da Momi da Khalil suna zaune a falo. Abba yana tambayar Khalil ya jarabawa. Khalil sun koyar da kai cikin ladabi, idan kika gan shi sai ka rantse da Allah ko hannu aka sanya mishi a baki ba zai ciza ba. Ya ce alhamdulillah Allah Daddy, mun kusa kammalawa. Abba ya ce Allah ya sa a fito da sakamako mai kyau. Ya amsa da amin. Dija ma ce ta fito sanye cikin hijabinta har ƙasa, tana ganin Khalil ta haɗa fuska, bata ko kalli inda yake ba saboda ya tsani kallon da yake mata kamar wani maye, ta tsani wannan kallon. Khalil yana ganin fitowar ta ya kure ta da ido yana kallon ta, shi dai a duniya yana tsananin son Dija ma saboda natsuwarta da kyawunta, uwa uba tana da cikar halitta irin na meni na mata waɗanda namiji zai ji faɗin hutawa da su zai ji daɗin ka kai. Shikenan dai. Rana da wani sirri wanda ba kiwa san da shi ba sai wanda ya ƙware wurin. Akwai dai sirri da ke tare da ita ɗin, ba kowa ne ya san da wannan sirrin ba sai wanda ya ƙware wurin kusantan mata. Kusa da Abba ta zagayo ta zauna ta rusuna ta kuma gaida shi tare da Momi, ta ɗan juyar da kanta wurin Khalil shi ma ta gaida shi. Tun kafin ta rufe bakin ta yi saurin amsa mata gaisuwa tare da tambayar ta ya hutawa. Banza ta yi da shi kamar ba ta ji shi ba. Abba ya ce Ummi, ya ƙarfin jikin? Ta ce alhamdulillah Abba, na ji sauƙi sosai, babu abin da yake mun ciwo a yanzu. Khalil ya karab ya ce Allah ya ƙaro miki lafiya mai amfani. Gaba ɗaya falon suka amsa da amin. Dija ma ta ce Abba, zuwa ne na faɗa maka tun da na ji sauƙi, gobe ina so na je Abuja gidan ya Mahmud na samu Fatima a can. Abba ya ce ba komai, Allah ya kai mu goben. Ta gama sai dai wanda zan samu ya kai ki saboda kin san bana so kuna shigar motar haya. Khalil ya ce Abba ka bar shi zan kai ta goben. Jarrabawar da kuke yi a makaranta fa? Ai Abba ba matsala, zan iya zuwa na kai ta na dawo. Dija ma ta ce Abba, wannan karan ina son yi driving da kaina, zan lalubo har na ga kai, zan lallaba har na ga na kai. Abba, amma Abba idan aka ce ya Khalil ya kai ni komai zai iya faruwa domin ko shi kanshi idan yana tuƙi baya tafiya a hankali. Abba ya ce haka ne Ummi, kuma kullum ina yi masa magana akan yawan gudun da yake a mota amma baya ji. Tashi ki tafi ki fara shiri, gobe sai ki tafiyar asuba kafin azahar kin kai. Allah ya kiyaye ya tsare hanya. Abba ya kalli Khalil da ya cika saboda tsabagen haushe ce kai Khalil, ka je ka duba mata motar da za ta yi tafiya da ita mai lafiya, idan babu mai ka je ka zubo mata wanda zai kai ta ya dawo da ita. To ya amsa da shi ya tashi ya fito yana turo baki cike da jin haushinta. Misalin ƙarfe 7 daidai Dija ma ta yi shirinta cikin atamfarta mai sufin ja da tsanwa. Ɗinkin riga da siket wanda suka yi mata kyau, ɗinkin ya yi daidai da jikinta. Bata ɗaura ɗan kwali ba illa ta ɗauko ɗan ƙaramin gyalenta ja kalar atamfarsa ta lulluɓa akan gashinta wanda ya sha gyara da mayukan gyaran kai masu kyau da ƙamshi. Ta ja shi gaba ɗaya a bayanta ta sanya babban ribon ta ɗaure shi a tsakiyar kai. Ya yi mata kamar ta yi a cuci maza. Ta ɗauko jakarta tare da takalminta su ma jajaye ta saka. Ta kuma feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi, sannan ta ɗauko wani katon gilas ɗinta ta saka. Fuskarta wanda ya kuma fitar mata da kyan fuskarta, ta fito hamshakiyar 'yar boko mai ji da kanta. Ta fito hannunta ɗaya ɗauke da handbag, ɗaya kuma janye da akwatin kayanta. A falo ta tarar da Abba da Momi suna zaman jiran fitowarta. Suna ganin ta ta fito suka saka ta har bakin mota suna mata addu'a, sai da suka ga tafiyarta suna ɗaga mata hannu, sannan suka juya suka koma ciki.
Dija ma tana ganin ta fito ta kunna wayarta ta kira Fatima ta shaida mata yanzu ta taso tana kan hanya. Fatima ta shiga jin daɗi da murna, wani ɓangaren kuma gabanta ya shiga faɗuwa, ita dai ba ta son tashin hankali. Yusra kuma ko da safiya ta waye kafa ta kumbura a inda Mahmud ya taka ta, wurin yayi ja sosai, ga wani ciwon kai da ke damunta sakamakon gashin kanta da Mahmud yake ja da ƙarfi. Duk yinin yau bata leƙo waje ba. Fatima ce duk ta yi aikin gidan. Ta shiga hidimar ɗora abinci, ya Mahmud ya ce dambun shinkafa yake so ya yi kayan lambu irin yadda Momi take yi. Tana kicin tana aikinta ta ji sallamar ƙawayen Yusra sun shigo. Tun daga kicin ɗin ta shiga amsa musu tana musu sannu da zuwa. Wani kallo suke jifata da shi na wulaƙanci, sannan ɗaya daga cikinsu wanda daga ganinta ta fi su masifa ta doko wa Fatima tsawa ta ce, ke ina matar gidan wanda take da mallakin gidan ba ke ba 'yar ciki 'yar ciku tsere. Fatima ta ce Allah ya baku haƙuri, tana ciki ta nuna musu ɗakinta, tana ganin ƙawayenta suka ɓarke da kuwa shewa. Ta miƙe tana ɗingisa ƙafa. Suka fito falo gaba ɗayansu. Cike da mamaki suke kallon ta ganin ƙafarta ta kumbura, idon ta yayi ja kamar wacce ta ci kuka ta gaji. Suka shiga tambaya ta me yake damunta, ta wani koɗe ta rame kamar wacce bata da lafiya, ga kuma ciwo a ƙafa ta wurin har ya kumbura. Nishi ta sauke tare da dafe kai ta ce, ai kun fi kowa sanin matsalata a duniya Mahmud ne. Ina son Mahmud, ina son in mallaki Mahmud, ina son Mahmud ya zama nawa mallaki na, amma Mahmud baya so na. Ku bani shawarar hanyar da zan bi ya so ni na mallake shi, yadda zan ji daɗinsa na mallaki zumarsa na lashi na lashi na tanɗi. Mere baki suka suna kallonta, suka haɗa baki suka ce lalle kuwa kina da babban aiki a gabanki. Yaushe rabon da muga ana irin wannan soyayyar wahala? Ai idan kina ajiye wata soyayya a can gefe ki fito ki wata ki ajiye yafi miki. Ga maza nan a gari sai kin zaɓa waɗanda kike so ki hulɗa da su, waɗanda za su cire miki wani kwaɗayin Mahmud. Malama ki fito mu je ki wata ya an buɗe wani gidan mata, duk kalar namijin da kike so za ki same shi a gidan. Idan kuma soyayya ce akwai samari masu jini a jiki waɗanda za su kashe ki da soyayya wadda har sai kin suma kin dawo baki sani ba akan daɗi. Ta yi shiru tana sauraron sa da alama maganganunsu sun fara shigar ta. Me kuma kika yi masa ya ji miki ciwo a kafa? Ai kuwa ta shiga ba su labarin dalili akan wata ƴar uwarsa ƴar ƙauye, ba ku ga fik ɗin wayarsa ba wanda ya ɗauke ta a ƙauye. Tabɗi zan yanzu akan ƴar ƙauye ya miki wannan wulakancin, amma kin bani mamaki. Allah ya sauwaƙe mu dai, kunna mana kiɗa mu tashe kafin ya dawo. Ai kuwa ta miƙe ta nufi inda ake kunna kiɗan ta kunna, suka cika bolo kamar club. Duk maganganun da suke Fatima tana ciki tana sauraren su cike da rana mamakin su daban al'ajabi, tana gudun kar ta yi dogon motsi su same ta a kicin ɗin su yi mata dukan tsiya. Ha, amma dai Fati baki yi halin Fati na ba tsoro. Gaskiya duk tsoron ko da ke gwara ke ma inda Fatima ne yanzu da ta yi ai da ba mu san yadda ta sulale a gidan ba ma ta gudu. Fatima kuma jikinta ne ya soma rawa jin Dija ma ta ce za ta zo gobe. Ta san halin Dija ma ba ta ɗaukar reni, ita kuma ba ta son tashin hankali. Wayar Dija ma ta shiga kira ta faɗa mata kar ta zo ta yi zaman ta kawai, ta je ta a kashe kamar yadda ta saba kashe waya a koda yaushe, sai dai idan ta buƙaci neman mutum za ta kunna ta kira shi, da zarar sun ƙare magana da suke yi za ta kashe ta gaba ɗaya ta ajiye ta. To ko yanzu ta kashe wayar gaba ɗaya. Ta gumi ta rafka kamar wadda aka yi wa mutuwar, tana tunanin zuwan Dija ma a gobe. Tana hakan ya Mahmud ya turo kafa ya shigo ɗakin kai tsaye wurin ta ya nufa ya zauna a gefen gadon ta yana kallon ta ya ce, Fatima, ɗazun da Dija ma na ga kuna waya, me ta ce miki? Fatima ta ɗan kalle sa tana nazarin wani abu a ranta ta ce shi dai ya Mahmud da zarar ya zauna baya da wata fira sai ta Dija ma. To yanzu nan kuma me ruwan shi ta magana da suka yi a waya? Katse mata tunani da cewa amma ina ganin ke ba kurma ba. A mun wuce wannan gurin. Kai. So shikenan dai. Afwan. Dija ma ta yi fakin a harabar gidan ƙarfe 1:30 daidai. Tun daga harabar gidan take jin tashin kiɗa kamar a kulob. Rike baki ta ce ikon Allah.
Lalle wannan Yusra ba ƙaramar shaidaniya ba ce. Sai da ta gyara fakin ɗin motar ta, sannan ta buɗe jakarta ta ɗauko turare ta kuma feshe jikinta da shi. Sannan ta kuma gyara zaman glass ɗinta a fuskarta, ta ɗauko cingam a jakarta ta saka a baki, sannan ta buɗe motar ta fito. Tafiya take cikin isa da yanga, hannunta ɗauke da handbag ɗinta, tana cin cingam ta shiga gidan. Kai tsaye babban falon gidan ta tura, inda ta ji kiɗa na tashi. Ba ta yi sallama ba don ta san ko ta yi sallama ma ba jinta za su yi ba. Mata ta gani cike a falon suna sharholiyarsu, ba sa ma ganin wanda ke abun nan. Kai tsaye wurin TV ta nufa ta kashe, gaba ɗaya ido ya kanta suna kallon ta cike da mamaki. Kun san Dija ma jinin Mahmud ce, Allah ya musu kwarjini. Ido kawai suka zuba mata suna kallon ta tana cin cingam. Ita ma kallon nasu take cikin gilas ɗaya bayan ɗaya, sannan ta tako cikin kasaita ta zo kusa da Yusra ta zauna. Ta kalle ta da kyau ta yi murmushi ta ce, dama an faɗa mun idan baƙo ya zo gidan nan baya samun wurin zama bare ruwan sha. Na san ko baki san ni ba kin ga fuskar mijinki a tare da ni. Dan kuwa idan kika gani tamkar kin gaya Mahmud. Da farko dai ni sunana na Khadija, ni baƙuwa ce a gidan nan. Kishi nake je ki bani ruwa na sha. Yusra ta cika tana kallon Dijama don ko bata faɗa ba ko ita wace ce ta gane ta. Ta ce ba sai kin yi min bayanin kin kanki ba, na gane ki Dijama yar gidan tsohuwa yar ƙauye, sai kuma me? Dijama ta yi murmushi ta ce na ji daɗi da kika gane ni, wannan ya nuna mun cewa kina da labari na, hakan yana nufin ina da matsayi a gidan nan. Ina jin sa ina jin kishi, abin da nake so da ke yanzu ki bani ruwa na sha. Baki isa ba, baki isa na je ni Yusra na ɗebo ruwa na ba ma ƴar ƙauye ta sha ba. Murmushi Yusra ce ta ce yanzu zan nuna miki cewa ni na isa. Jakarta ta buɗe ta ciro dallele wayarta ta danna lambar ya Mahmud, ta sanya hasfiri. Mahmud da ke zaune a ofis yana aikin bincike, amma gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa suna wurin Dijama. Ransa yana a ɓace yake a duk lokacin da ya kira lambar ta ya ji ta a kashe. Baƙin ciki da takaici yake ji. Waya sai ji tana ringin, sai da ya ja dogon tsaki sannan ya ciro ta aljihunsa don ganin kowa yake neman sa. Nan Dija ma ya gani akan sikirin ɗin wayarsa tana yawo. Wani murmushi ya saki haɗi da sauƙi ajiyar zuciya kamar wanda aka jika da ruwan sanyi. Cikin sauri ya ɗaga wayar ya kara a kunninsa yana murmushi. Muryar Dija ma ya ji tana faɗin hello yaya, barka da hutawa, ya aikin? Cikin sauri Mahmud ya kuma yin murmushi ya ce my blood sister, lafiya ƙalau, ya kike? Ta ce lafiya ƙalau. Zai kuma yi magana ta yi saurin katse shi ta ce ya gani a gidanka yanzu nan saukana na taho, ina jin yunwa da ƙishirwa. Amma anti Sura ta hana mun ruwan sha bare abinci. Da na yi mata magana ce mun ta yi ban isa ta ba wa 'yar ƙauye ruwan sha ba. Wannan ya nuna mun cewa bana da daraja da wani girma a gidan nan tun har da za iya hana mun ruwan da zan sha a matsayina na wanda ta yi tafiya. What? Ya ce cikin tashin hankali. Mahmud ya ce Dija ma yanzu haka magana da kike kina cikin gidana? Murmushi ta yi haɗi da yi fari da ido. Ina cikin gidanka haka yanzu yaya. Ya ce oke, ki je kusa da ita Yusra ki sanya handsfree zan yi magana da ita. Ta ce ai ina kusa da ita, ka san ni bana kyamar duk abin da ya shafe ka. Ya ce na sani mana. Ta ce kai magana tana jinka. Mahmud cikin faɗa da masifa har da dukan teburin da yake gabansa ya ce Yusra, Yusra kina jin umarni na baki ba kuma zan haɗa ki da Allah ba. Ki je ki ɗauko ruwa ki ba wa Dija ma ta sha, ki yi mata duk abin da take so, idan ba haka ba duk kika kuskura kika bari na dawo baki aikata ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kawayenta suka zuba mata ido cike da mamaki suna kallon ta tafiya za ta yi ta ɗauko ruwan ta bayar ko kuwa. Yusra kuma sanin halin Mahmud da ta yi ba ƙaramin abu bane a wurinsa idan ya dawo ya sami labarin bata aikata abin da ya ce ba ƙaramin aikinsa ne ya mata rashin mutunci, ya mata dukan tsiya, kuma ita dai tana son shi ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ta janye wayar a kunnen Dijama ta sanya hannu ta karɓi wayar tana kallon Yusra tana murmushi. Yusra ta miƙe tana dingisa kafa da ta nufi fridge ta ɗauko Dijama ruwa faro ta kawo mata tare da kof. Shewa abokanan suka shiga yi suna faɗin wallahi ke kin ba da mata, Allah ke kin rako mata duniya ne, ba abin da ke ba mace bace. Yanzu kamar wannan yarinya ta isa ta sanya ki abin da baki niya ba. Yusra ba ta yi magana ba, zuciyarta cike take da bakin ciki da takaici. Za ta zauna Dija ma ta ce hi Yusra, kin manta baki ɗauko min kof ba.
Duk waɗannan ba su miki ba kenan. Shiru tai tana kallon Dija ma cike da tsana, ji take kamar ta hauta da duka. Ta kauda idonta daga kallon ta, bata yi niyyar tashi ba. Dija ma ta ce, "Okay, ba za ki ɗauko ba kenan." Ta kuma ɗaukar wayar ta za ta kuma kiran ya Muhammad ta faɗa masa, sai gani ta Yusra ta miƙe da sauri ta nufi hanyar kicin. Duk abin da ake, Fatima tana kicin tana kallon su, tsoro ne fal aranta. Yusra ta fito da kof riƙe a hannunta ta ajiye ta Dija ma a gabanta. Dija ma ta kalle ta ce, "Ki zuba mun ki bani a hannuna na sha. Hakan zai sa na ji daɗi kin karrama ni." Ƙawayenta suka ce, "Kada ki bata, kada Allah ya sa ta sha ruwan idan har sai kin zuba mata. Ki rabu da ita da Allah." Suka wurgawa Dija ma harara suka ce, "Banza 'yar ƙauye." Dija ma ta ɗaga kai ta kalle su. Ta ce, "Ya kamata ku iya bakin ku, kusan abin da kuke faɗa. Idan ba haka ba, idan kuka kuskure ƙure ni tare da ɓata min rai, yanzu zan nuna muku irin nawa ƙauyancin, zan nuna muku cewa eh lallai ni 'yar ƙauye ɗin ce." Ta juyo wurin Yusra ta ce, "Madam Yusra, ki zuba min ruwa a kofi, ina son na sha." Ta ce, "Ba zan zuba ba, sai dai kada ki sha." Ƙawarta ta ce, "Wallahi kar ki zuba mata, wallahi." Dija ma ta ɗaga hannu ta buge bakin ƙawar wadda ta lura ta fi kowa rashin kunya a cikinsu. Ta cire gilas ɗin idonta ta ajiye jakarta a gefe ta ce, "Yanzu zan nuna miki cewa ni 'yar ƙauye ce." Riƙe bakinta ta yi da ta ji yana mata wani irin zugin zafi, duk tunaninta haƙoranta sun zube a ƙasa. Lalubarsu ta kama yi. Hankalinta a tashi ta shiga janye hannunta daga kan bakinta tana nuna wa 'yar uwarta ta ce, "Diba min ki gani haƙorana suna nan? Don Allah don Annabi duba min ko sun zube." Ta diba mata ta ce, "Wallahi suna nan, ba su yi komai ba." Dija ma tana nan tsaye riƙe da ƙugu tana jiran wanda zai tunkaro ta ta masa shegen duka. Tsaye tsaye suka yi suna kallon ta, kowannen su tsoron tunkara ta yake ji. Ta kuma kallon Yusra ta ce, "Ki sallami ƙawayenki su bar gidan nan tunda ba gidan ubansa ba ne. Idan ba haka ba." Ta yi shiru ta ɗauki wayarta ta danna kiran lambar Mahmud. Mahmud da yake kan hanyar zuwa gida ya ga wani kiran Dija ma yana ƙara shigowa. Da sauri ya ɗauki wayar ya ce, "Ba ta baki ruwan ba, ki bar ta kawai, ga nan ƙara a gidan yanzu ina kan hanya." Yusra na jin haka ta juya ta kalli ƙawayenta ta shiga roƙonsu dan Allah su taimake ta su yi tafiyar su tun kafin Muhammad ya shigo ya same su. Kallonta suke a lalace suka haɗa baki gaba ɗayansu suka ce, "Yusra, mu kike kora?" Haƙuri take ba su, jikinta na rawa ta dinga miƙa wa kowacensu gyalenta da jakarta. Karɓa suka yi suna masu mamaki suna mamakinta ta yanda suka ga dinga ganin jikinta na rawa kamar wacce ta ga mala'ikun mutuwa. Tura su ta shiga yi da hannu, ganin ba sa da niyyar tafiya dakatar da ita suka yi a fusace. "Dalla malama, ki daina tura mu, ai ko baki tura mu ba dole ne mu bar miki gidanki, amma ki sani in dai kina tare da Mahmud wata rana sai kin neme mu." Suna kaiwa nan kowacen su ta fita a fusace. Dija ma na zaune akan kujera ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, zuciyarta fal da farin ciki, sai murmushi take saki a fuskarta. Ta kuma kallon Yusra ta ce, "Asirin ku ya rufu tun da kika kori waɗannan ƴan iskan ƙawayen naki, amma fa har yanzu baki zuba min ruwa na sha ba." Ta kuma wurgawa Dija ma harara cike da tsana. Ke baki isa ki sanya ni na abin da bana so ba, kuma ke baki isa kika sanya na kori ƙawayena ba, na kore su ne saboda wani dalili nawa. Ta ja wani dogon tsaki, banza yar ƙauye, ta juya za ta tafi. Dija ma ta sanya kafa ta hankaɗe ta ta faɗi ƙasa rub da ciki. Ta ce, "Yanzu zan nuna miki abincin ƙauye da na birni da ba ɗaya ba ne. Ina ganin baki san ko wace ce Dija ma ba. Da baki isa ina faɗi kina faɗi ba." Yusra da ke kwance rub da ciki a tsakiyar falo, kafarta mai ciwo ta shiga yi mata zugi da zafi tamkar an fame gyambo. Cikin zafin rai ta miƙe daga kwance ta tunkaro Dijama tana wani huce. Ta ɗaga hannu za ta kwaɗa wa Dijama mari. Dijama ta yi sauri riƙe hannunta da hannun ɗaya ta murɗa hannun sai da Yusra ta saki ‘yar ƙaran wahala. Dijama ta kuma ɗaga hannu ɗaya ta ɗauke Yusra da mari a fuska, sai da gaba ɗaya falon ya amsa da ƙarar mari, ji kake tas. Wanda ya yi daidai da shigowar Mahmud falon shi ma ya ji ƙarar saukar marin. Dija ma na ganin ya Mahmud ta yi saurin sakinta ta riƙe kunci tana matsar hawaye ta ce, "Ni zaki mara daga na ce ki zuba min ruwa na sha? Me na miki? Me na tare miki a gidan nan? Daga zuwa na yanzu ko huta ban yi ba zaki maran?" Ta matso hawaye na ƙarya a idanta ta ce, "Ki haƙuri, idan zuwan da na yi gidan nan na tare miki wani abu, yanzu nan zan juya na koma inda na fito." Mahmud da ke tsaye ya kura wa Dija ma ido yana ganin zubar hawayenta, jin su yake har cikin ransa. Jikinsa har wani rawa yake yi akan ɓacin ran da.
Dija ma ta ji haushin abin da aka mata. Ya ji haushin abin da aka ma Dija ma tare da jin takaicin Yusra, tare da dana sani. Cikin muryar ɓacin rai ya ce, ba za ki bar gidan nan ba, sai dai ita ta bar shi tunda ba gidan ubanta ba ne. Ya nufo Yusra cikin haushi ya ce, me ta miki kika mare ta? Lallai kuwa yau zan nuna miki cewa ke ƙaramar mara kunya ce. Duka ki tsiyaya mata ruwa ki bata ta sha, idan ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Yusra ta daskare ya tsaya wuri ɗaya riƙe da kunci tana kallon Dija ma cike da mamaki da al'ajabi. Wannan shi ake kira a doke ka kuma a hana ka kuka. Bata ankara ba ta ga Mahmud ya ciro bel ɗinsa na uniform ɗin sojoji waɗanda ke sanye a jikinsa, ya nufo ta gadan-gadan yana neman dukanta da shi, yana faɗin, ba za ki zuba mata ruwan ta sha ba? Ta san zafin da take tara a jikin bel ɗin saboda tana ganin dadinta yana dukan ɓarayi da shi, wanda da zarar ya yi masa ɗaya da shi sai jikinsu ya farfashe da jini. Da sauri ta nufo wurin robar ruwa ta ɗauki kof ta tsiyaya wa Dija ma ta miƙa mata. Mahmud ya tsura wa Dija ma ido cike da jin tausayi, cikin muryar lashe ce, yi haƙuri ki bar ki karɓi ki sha. Sai da ta juya ta koma kan kujera ta zauna, sannan Yusra ta koma matsawa kusa da ita ta miƙa mata kof ɗin ruwan ta amsa ta kafa bakinta ta shanye. Mahmud ya ce, kin ƙoshi ko ta ƙara zuba miki wasu? Ta girgiza kai a shugabance ta ce, a'a, sun ishe ni. Sannan ya juya ya kalli Yusra ya ce, kina iya wucewa ki gama ki kama gabanki. Da gudu Yusra ta wuce ta saki wani irin kuka mai sauti ta faɗa ɗakinta. Sai a lokacin Fatima da ke laɓe wuri ɗaya ta fito tana zarar ido kamar wacce ta yi ƙarya. Mahmud ya matso dab da Dijama, ita ma Dijama ta matso kamar za su rungumi juna saboda murna da farin cikin ganin junansu. Komin suka tuno oho, kowannensu ya saurin dakatawa. Da sauri ta juya baya, idan ta ya cika da hawaye, cike da baƙin ciki ya shafi gefen kanshi, sannan ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, Dijama yar gidan tsohuwa, amarya a wurin Suleiman, barka da zuwa. Gabanta ya faɗi da ta ji ya kira ta da amaryar Suleiman. Ta goge hawayen da suke neman zubo mata, ta juyo da fuskarta tana kallon sa, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta sauko daga kan kujera ta durƙusa ƙasa ta ce, yaya, ina wuni? Murmushi yayi yana kallon ta cike da burgewa, rabonta da durƙusa har ƙasa a gaida shi har ya manta. Ya ce, lafiya ƙalau ‘yar ƙanwata, ya hanya? Ta ce, alhamdulillah. Ki yi haƙuri da abin da ya faru, kada ki ce yau za ki koma gida don na san halinki da zuciya. Ta turo baki cikin shagwaba tana magana ƙasa ƙasa, to ai halin mu ɗaya da kai. Yana jin abin da ta ce ya murmushi ya girgiza kai ya ce, halin ya motsa yau kenan. Ya juyo ya kalli Fatima da ta yi tsaye tana kallon su kamar gunki, ya ce, ke baki ga 'yar uwarki ba ne kika wani toke wuri ɗaya kina zarar ido kamar wacce ta yi ƙarya? Sai a lokacin Fatima ta yi dogon motsi domin jin da take kamar ba a hayyacin da take ba akan tsoro. Dija ma ta yi murmushi tana kallon ta tare da binta da hararar wasa ta ce, sai yanzu kika gani? Mahmud ya ce, ki kai ta ɗakinta ta yi wanka ta huta, sannan ku fito ku ci abinci. Ta riƙo hannun Dija ma ta ɗauki jakarta suka nufi ɗakin. Suna shiga ɗakin kai tsaye Dija ma ta faɗa kan gado tana faɗin, wash Allah na sista na, na gaji da yawa, driving fa akwai wahala gaskiya. Abin da Bintu ba za ta iya ba kenan. Yar Dija ma ta iya. Kuma Fatina ma fa ta iya tuƙa mota tun daga Abuja har Kaduna. Amma ke kan raguwa tsoro. Fatima ta sauke ajiyar zuciya ta zaro ido ta ce, yanzu da kanki kika tuƙo mota tun daga Kano har Abuja? Dija ma ta mirgina ta janyo falo ta ɗora kanta a kai. Ta ce, kin ɗauka kowa irin ki ne matsoraci? Fatima ta ja dogon nishi ta ce, sista, wallahi na ji daɗi da kika ci uban ƙawayen Anti Yusra. Ke kin ji irin maganganun da suke yi suna zuga ta tare da bata shawarar banza. Ashe dama ya Mahmud ba san ta yake ba ya aure ta. Dija ma ta yi saurin miƙewa zaune tana kallon Fatima ta ce, ban gane ba san ta yake ba. A nan ta shiga bawa Dija ma labarin duk abin da ta je suna na faɗa wa ƙawayenta akan Mahmud. Wani irin farin ciki Dija ma ta ji wanda har ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Ta ce, amma Fatima, na yi mamakin jin wannan maganar.
Ba abun mamaki ba ne da kanki za ki gane wa idonki a cikin gidan nan. Fatima ta kuma nisawa ta kalli Dija ma ta ce, ni kuwa sista, wannan irin kallo da naga kuma na yi wa junanku da ke da ya Mahmud na meye? Sai na ga saura kaɗan ku rungumi junanku. Ni dai Fatima yau na ga abun mamaki iri-iri a gidan nan. Azal ta kawo ni. Dija ma ta yi dariya ta ce, ba wani kallo da kika ga mun yi illa gaisuwar da muka yi. To koma na kalle shi ya kalle ni, to sai me? Ya Mahmud ne fa, jini na ne, ko kin manta? Dan uwana wanda na fi shakuwa da shi akan kowa. Kar ki damu da irin kallon da kika ga muna yi wa junanmu. Fatima ta ce, ai na daɗe da gano ku, mu dai idan ta yi wari maji. Mahmud shi ma yana shiga ɗakinsa kai tsaye kan gado ya faɗa ya ririn yingine, yau jinsa yake yi cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Wanda ya sa shi ya manta da rashin kunyar da Yusra ta yi ɗazun. Babu abin da yake hangowa sai ƙwayar idon Dija ma a lokacin da ta kafe shi da su tana kallon sa. Wani abun yake hangowa a cikin idon ta mai wayar fasartawa. Kuma mirginawa ya janyo fillo ya rungume ta tare da runtse idon ta yana murmushi. Yusra kuka take yi kamar za ta haɗe zuciya take ji irin wulaƙancin da Mahmud ya mata a gaban wata banza ƙanwarsa wadda take zargin santa yake. Za ta iya ɗaukar kowane irin wulaƙancinsa idan daga ita sai shine a gidan, amma ba za ta taɓa ɗaukar yana wulaƙanta ta a gaban mata 'yan uwanta ba. Shawarar ƙawayenta ta faɗo mata a rai, idan soyayya kike nema an buɗe wani sabon gidan mata, akwai maza duk irin waɗanda kike so, waɗanda za su kashe ki da soyayya har sai kin suma kin dawo baki sani ba akan daɗi. Murmushin jin daɗi ya fi kuka ciwo ta ƙaƙaro ta ce, ba na son kowane namiji, Mahmud nake so, Mahmud nake so na mallaka. Shi kaɗai ne nake yi wa kallon ɗa namiji a yanzu, shi kaɗai ne nake jin zai iya faranta min rai, shi kaɗai ne nake jin idan na yi tarayya da shi zan ji daɗi, zan ji natsuwa a cikin zuciyata. Amma yau zan tafi wurin dan na gane wa idona ko dan na fita daga cikin baƙin cikin da ke damun zuciyata. Ta ɗauki wayarta ta kira ƙawayenta ta shiga ba su haƙuri akan abin da ya faru, ta ce su yi mata kwatancin inda gidan matan yake, ga ta nan zuwa anjima. Kuwa suka ɗauka da shewa suna faɗin, ko kefa, amma yaushe zaki zauna bakin ciki ɗa namiji ya kashe ki da gatanki da kyawunki da komai naki? Haba, komai ai ya wuce, sai kin zo hajiya ki zubo kuɗi a jaka don hutawa. Murmushi ta yi ta ce, kuɗi ba matsala ba ne, sannan ta kashe wayar. Misalin ƙarfe 7:50 PM, Mahmud yana masallaci domin al'adarsa kenan duk lokacin da ya tafi sallar magariba baya fitowa masallaci sai an yi sallar isha'i. Sai da Yusuf ta kwatanci baya nan yana masallaci sannan ta ci kwalliya ta fitar rai cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando waɗanda suka kama jikinta, sai ka rantse da Allah ka ce ba musulma bace ita. Gaba ɗaya jikinta sai da ta wanke shi da turaruka, sannan ta ɗauki wani ɗan figigin da ta yafa a kanta, ta sanya takalminta masu tsinin gaske, ta ɗauki jakarta ta fito. Gaba ɗaya falon ba kowa a cikinsa, suna kicin suna hidimar abinci. Mahmud ya ce a dafa masa tuwon samo da miyar kuɓewa ɗanya. Dija ma ce yau ke girkin, gaba ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshin girki. Yusra ta yi ficewarta ba tare da kowa ya ganta ba, ba ta tsaya ɗaukar mota ba saboda Mahmud zai gane idan ya duba wurin ajiye motoci. Bai ga mota ɗaya ba. Hakan ta dinga tafiya a bakin layin, kasancewar unguwar GRA ce ba mutane sosai a cikin unguwar. Waya ta ɗauko ta kira ƙawayenta akan su zo da mota su ɗauke ta, ga ta nan akan hanya ta fito. Ai kuwa cikin minti 30 ta gansu a gabanta, suka ɗauke ta suna shewa suka nufi gidan mata da ita. Gidan mata babban gida ne wanda baya misaltuwa akan girmansa da faɗinsa, ko ta ina ɗauke yake da bincik da kayan more rayuwa a cikinsu. Gidan cike yake da samari da 'yan mata, kowanne yana holewarsa. Wurin ajiye motoci suka yi fakin suka firfito. Yusra sai kallon wurin take yi ko ina tana mamaki domin wurin ya burge ta sosai. A can ta hango wani shuga daɗi, babban mutum ya rungume budurwarsa ya matse ta gam a jikinsa, sai shinshinar ta yake yi ko a ina jikinta shafawa yake yana kisan ɗinta, lasa yake kamar wani tsohon maye. Runtse idanta ta yi da ta kalle su, wani abun ta je har cikin ranta. Ƙawayenta suna lura da yanayinta da ta shiga, suka ce, ki saki jikinki ki holewarki, kin ga irin sugar daddies ɗin nan sun fi kowa iya kashe mace a soyayya saboda sun san jikin mace, sun san lungu da saƙo na mace, sun san inda za su taɓa wa mace ta ji daɗi har ta some. Ki dibi ki ga wancan yadda yake ma budurwarsa, har falashe ta yake yi ta ko'ina. Yusuf ta kuma tsoma a nan take sha'awarta ta motsa, dama tana da buƙatar ɗa namiji. Suna nan tsaye gefe ɗaya suna kallon duk wanda ke shigowa da fita, suna kuma ƙara tsuma Yusra kafin ta shigo wurin. Alhaji Atiku ya shigo da motarsa.
A hankali cikin gidan yana yi yana rage gilas ɗin motarsa, yana kallon 'yan matan da ke zazzaune suna jiran masu taya su. A can nesa ya fakin, ya fito da waya a kunninsa yana waya da wani abokinsa, ko ma na ce amininsa wanda baya ƙasar. Jiya ya dawo yake shaidawa Alhaji Atiku ya dawo jiya, yanzu haka gashi Abuja ya je gidansa an faɗa masa baya nan, yanzu ya fito. Dariya Alhaji Atiku ya sake ce, yanzu ko na fito daga gidan, gani nan tahowa wurin hutawa, ka shigo wurin kawai abokina, kai ma ka huta, akwai mata kala kala masu zafi, duk irin wacce kake so sai ka darje ka zaɓa. A nan Alhaji Atiku ya shiga yi masa kwatancin wurin. Daga ƙarshe suka yi sallama da cewa ga yanan ƙarasowa wurin yanzu nan. Zaro ido Yusra ta yi, hankalinta a tashi, ta shiga nuna Alhaji Atiku da hannu tana faɗin, wa nake gani kamar daɗi na? Suka haɗa baki suka ce, daɗi ne mana, ai daɗi yana zuwa wurin nan, ai ko wurin hutawarsa ne kenan. To me a ciki dan kin zo a wurin daɗi, don kin zo wurin da daɗi ya zo? Ai sai muke ganin kowanne daga cikin ku lalurarsa ta kawo shi, kuma ai bai ganki ba, ke ma ɗauka zaki baki gan shi ba, kowa tashi ta fishe shi. Wallahi daɗi yana burge ni, yana burge mu saboda kansa a waye yake, ba ƙarya daɗi yana burge mu. Yusra bata ƙara tsinkewa ba sai da ta hango budurwar daɗi ta rugo da gudu ta rungume shi. Aiko da sauri daɗi ya kashe wayar hannunsa ya buɗe hannu biyu ya rungume ta, ya ɗago kanta ya sanya bakinsa cikin bakinta. Bata kuma tsinkewa ba sai da ta ga daɗi ya ɗauke ta cak kamar jaririya ya nufi wani ɗaki da ita, yana dariya kamar gonar auduga haƙoransa. Kafafunta suka kasa ɗaukar ta, ta yi saurin yin baya ta kai jikin mota ta jingina. Kin ga yadda ake wayewa ko? Wallahi daɗi ya iya rayuwa, daɗi ta yi kansa. Dadi ya iya rayuwa. Kai, inna lillahi, wannan wace irin rayuwa ce? Wayo. Wallahi daɗi yayi rayuwar daɗi ta yi kansa a waye yake, kin ji ƙawayenta ke faɗi. Sannan kowace ta nufi wurin saurayinta da aka bar Yusra tsaye ita kaɗai tana jin mami. Alhaji Yasir Naira abokin Alhaji Atiku ya shigo da motarsa cikin gidan, ya shiga kiran Alhaji Atiku ya faɗa masa gashi ya shigo, amma ina san bai ɗauka ba. Dadi ya hau network, wata kyakkyawar yarinya ya hango a wuri ɗaya tsaye da ita kaɗai, ya fakin da sauri gefe ɗaya ya nufi wurin yana lasar baki. Alhaji Yasir shi ma ba baya yake wurin neman mata ba, fara gudu suke rabawa da shi da Alhaji Atiku, kowa da kowa aikinsa kenan. Kai tsaye wurin Yusra ya nufa ɗauke da kalaman bakin shi waɗanda yake amfani da su wurin yaudarar 'yan mata. Cikin minti 20 ya siya zuciyar Yusra da kalamai masu daɗi. A nan take ya kama ɗaki ya riƙa hannunta suka nufi ɗakin. Alhaji Atiku ya cikin hayyacinsa ya ga kiran da abokinsa ya yi ta masa, ya tashi ya sanya kayansa, ya ɗauki wayarsa ya fito ya ce wa budurwarsa ta jira shi yanzu zai dawo. Fitowarsa ya hango Alhaji Yasir da wata tsaleliyar budurwa sun juya baya suna tafiya, da alama ɗakin da ke gabansu za su shiga. Ido Alhaji Atiku ya ƙure wa budurwar da shi ya ga yadda take juya mazaunanta. Hankalin shi ya tashi cikin sakan ɗaya, ya je yana buƙatar shi ma ya gan shi tare da yarinya. Dama sun saba hulɗarsu a tare, su yi tarayya da mace ɗaya a lokaci ɗaya, idan wannan ya sauya sai wannan ya hau, in wannan ya murza sai wannan ma ya juya, wannan ya lasa nan, wannan ya tanɗi can. Ya kama lashe baki ya hango wanda Alhaji Yasir ya fara shafar duwawunta, sannan daga ƙarshe ya ɗauke ta cak ya shige da ita ɗakin. Cikin sauri Alhaji Atiku ya ɗaga waya ya kira Alhaji Yasir ya ce, watan daga kwaɗo maka hanyar hanya ka zama ɗan gari ko? Wannan kyakkyawar fulawar da na ganka da ita fa, amma gaskiya ta nuna har ta yi ja, idan ka ga tsinke furen cikin ta kaɗan ara mun nima na tsinka. Alhaji Yasir ya yi dariya ya ce, wannan fulawar ko kallonta ba za ka kuma yi ba, bare har ka sanya ranka za ka tsinke ta, don ko wannan tawa ce ni kaɗai, ba na iya haɗa ta da kowa. Ya kashe wayar ya shiga sarrafa Yusra. Ranar sai da Alhaji Yasir ya mayar da Yusra tamkar matarsa, sai sarrafa ta yake ta yanda yake so. Ita ma sai kuwar daɗi take saboda Alhaji Yasir ya yi mata yadda take son namiji ya kasance mata a fagen soyayya. Dole ne anan na tsaya na yi comment. Wallahi faɗar annabi ce, duk abin da kai wa ‘yar wani sai an yi wa taka ‘yar. Yana can yana ɓata ‘yar wani, shi ma ana ɓata tashi ‘yar. Yawwa, gaskiya kenan. Mahmud kuma bayan ya dawo daga masallaci ya ci gaba ɗaya gidan, ƙamshin girki ya gauraye gidan gaba ɗaya ya ji. Babu wanda ya faɗo masa a rai sai momi. Idan tana yi wa daɗi girki hakan za ta dinga jin gidan ya gauraye da ƙamshin ko ta ina na girki.
Murmushi ya sake dan ya san wannan girkin Dija ma ne ba ta Fatima ba. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya hau kan dining table wani ya yo haɗe ya tare da gyaran baki, don kuwa har ya ga nawar abincin ya zo bakinsa tsabagen jin daɗinta. Dija ma ta taso ta shiga zuba mishi abinci, ido ya bi ta da shi yana murmushi. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba domin yana matuƙar son ya ganta sanye da dogon riga baka. Wani irin kyau yake ganin ta kuma ƙara masa. Fatima na kallonsa tana murmushi da ayar tambaya a bakinta. Bayan ta gama zuba masa abincin, ta tura masa a gabansa tare da zuba masa sassanyen lemun kwakwa mai sanyi wanda rabon da ya sha irinsa tun da ya baro Kano. Babu abin da yake sai murmushi a fuskarsa. Tabbas Dija ma renon Ummi ce. Duk wani nau'in kalar abincin Momi ta iya shi. Fatima ta miƙe tsaye ta ce, "Bara na kira Anti Yusra ta fito mu ci abinci." Dija ma ta wurga mata harara ta ce, "Wallahi ba za ta ci abincin nan ba. Matar da ta hana mu ruwa har zan dafa abinci na bata ta ci? Tab dijan, sai dai ta fito ta dafa da kanta wallahi." Mahmud bai ce komai ba sai lomar tuwonsa yake kaiwa a bakinsa yana lumshe ido. Bayan sun kammala cin abinci ne suka dawo falo suka zauna suna kallo. Amma hankalin Mahmud yana wurin Dija ma, motsi kaɗan idan ta idansa na kanta. Ji yake yi kamar ya sace ta gudu. A nan suka raba dare suna kallo, wanda Mahmud ya lura da bai ji motsin Yusra ba. Wata zuciya ta ce masa wataƙila bacci take. Sai da Dija ma ta fara hammar bacci sannan ya tashi ya kashe kallon tare da ya musu sai da safe. Sai da ya ga sun shige ɗakin su sannan shi ma shiga nashi ɗakin yana kallon fuskar Dija ma yana murmushi. Yau ya san zai yi kwanan farin ciki. Da a ce ba aikin bincike suke a ofis ba, to babu abin da zai fitar da shi aikin gobe. Domin yana so ya kaɗaice daga shi sai Dija ma, don yana da tarin maganganu da zai yi da ita. Wannan kenan. A ranar Yusra a can ta kwana, Alhaji Yasir ya ji daɗin kasancewarsa da ita wanda har yake jin sa baya iya rabuwa da ita. Ita ma Yusra gare ta hakan ne, ta ji daɗin kasancewa tare da Alhaji Yasir, amma ba wai yana nufin ta fara son shi ba ne, a'a, ita dai zuciyarta tana wurin Mahmud, shi kaɗai take so, ba za ta taɓa son wani ɗa namiji kamar sa ba. Alhaji Yasir ya cika wa Yusra jakarta da kuɗi waɗanda shi kansa bai san iyakan adadin su ba, ya ce ta ɗaukar masa alƙawari ba za ta kuma kula kowane namiji ba sai shi kaɗai. Idan ta masa haka, ya yi mata alƙawarin zai mata duk abin da take so a rayuwarta, kuma kada ta kuma zuwa wannan gidan, ta bari idan ya shigo zai yi mata waya ta zo ta same shi. Murmushi ta yi ta girgiza kai ta ce ta yarda ta amince. Ba su rabu da junansu ba sai da safe, misalin ƙarfe 10 na safe, sannan suka fito daga gidan. Ya ɗauko ta a motar sai ya kawo ta bakin layin su ya ajiye ta. Hankalinta a kwance, ba wani tsoro a tare da ita, saboda ta san a daidai wannan lokacin Mahmud ya fita wurin aiki. Kai tsaye cikin gida ta shiga, wanda gaba ɗaya gidan babu abin da kake ji yana tashi sai kamshin turaren wuta tare da karatun Alkur'ani mai girma. Dijama da Fatima suna falo zazzaune suna hira, suka ga shigowarta cikin wani shigar banza wanda ba za ka taɓa cewa matar aure ba ce. Ba ko sallama ta raba su ta wuce ta shige wata ɗakinta. Kallo suka beta da shi suna mamaki. Dija ma ta miƙe tsaye ta ce, "Lallai yau sai na koya wa wannan yarinyar hankali da tarbiyya. Ya za ta shigo mana gida babu ko sallama?" Fatima ta sauri riko ta ta zaunar da ita ta ce, "Rabu da ita sista, baki ga irin shigar da ke jikinta ba? Ina gani fa ba a gida ta kwana ba." Dija ma ta zara ido ta ce, "To gidan uban wa ta kwana?" Fatima ta ce, "O oho mata, amma dai ki ƙyale ta yanzu, ki bar ta sai wani lokaci." Abba da Momi suna ganin Dija ma ta je Abuja suka shirya suka tafi Dubai domin haɗawa Muhammad kayan lefe. Khalil kuma tun lokacin da Ashanti ta yi masa waya akan cewa sai ya kuma bata wasu kuɗi waɗanda ke hannunta ba su isar ta a zubar da cikin ba, cikin azama ya je wurin Abba ya shirya masa ƙarya akan karatunsa, akan cewa makaranta sun ce a ba da kuɗi za su saya wani abin. Abba mutum ne wanda ya san zafin ilimi da muhimmancinsa. Don haka a kullum idan yana tare da iyalansa maganarsa ɗaya ce akan su yi karatu. Abba bai tsaya wani tambaya ba, ya tura masa 100,000 a account ɗinsa. Godiya Khalil ya je ciro kuɗin ya kira Ashanti a waya ya same shi. Ta same shi a gidan Ahmad, sai da suka gama sheƙi ayarsu suka gaji sannan daga ƙarshe miƙa mata kuɗin gaba ɗaya ya ce, "Ina fata waɗannan kan sun isar miki zubar da wannan shegen ciki," tare da nuna cikin da hannu wanda ya fito a bayyane ya nuna ba laifi. Murmushi ta ce, "Honi, me yasa kake sheganta cikinka? Abinka abin da kai ka sani ni ma na sani jininka ne. Sai nake ganin ko haihuwarsa ne ba za ka so a kira shi da shege ba." Da sauri ya ce mata magana tare da kallonta ya ce, "Ba za ki taɓa haihuwarsa ba, Don kuwa abin kunya ne a gare ni kamata a ganni da ɗan shege a ce kuma nawa ne. Daina ɗaga hankalin ƙaho ne, ai baka da matsala in dai akan wannan cikin ne, kamar an zubar da shi ma an gama. Ta miƙe tsaye ta sanya kayanta, ta ɗauki kuɗinta, kuɗin da ya bata ta saka a jaka, ta yi masa sallama ta fita tana masa murmushin mugunta. Ta shafi cikinta ta ce, "Ina son ka baby na, ba zan taɓa zubar da kai ba, zan ɗauki duk wani ƙalubale da tsangwama da zan fuskanta a wurin mahaifina." Kasancewar mahaifiyar Ashanti ta rasu a hannun kishiyar uwarta take wanda bata damu da tarbiyyarta ba, dan ma mahaifinta Malam Lawali yana tsaye tsayin daka ga iyalansa, dan kuwa Ashanti ta taso cikin tarbiyya da kamun kai. Haɗuwarta da Khalil ne ya ɓata mata rayuwa, ga har da ciki gare ta wanda mahaifinta bai san da shi ba. Kasancewar Ashanti bata da girman ciki kuma kullum da hijabi take zama a gida, hakan Ashanti ta dawo gida tare da kuɗin da Khalil ya bata. Dama waɗanda ya bata da farko suna na babu abin da ta yi da su, ta aje domin hidimar ɗanta bayan ta haihu. Mahmud ya dawo gida a gajiye, ya tarar da Dija ma kwance a falo ita kaɗai tana bacci. Da murmushi ya nufe ta, ya zauna a kusa da kujerar da take fuskantar, kallon fuskar ta yake yana murmushi domin ganin ta yayi ta masa kyau. Sai yanzu ya kuma tabbatar da tabbas kamar su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Bambancin ɗaya ne, ita mace ce shi kuma namiji. Murmushi yake sai ya ɗaga hannunsa da niyyar ya shafi fuskarta tare da gyara mata gashin kanta da ya zubo sakamakon ɗan kwalin kanta da ya zame, sai kuma ya sauke hannun ya fasa yana murmushi. Fatima da ke bayansa a tsaye tana kallonsa tana murmushi, sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Ya sannu da zuwa." Fegege ya yi kamar wanda ya tashi daga bacci, ya ɗan sosa kai ya miƙe tsaye. Yusra ya gani can gefe ɗaya zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallonsa tana girgiza ƙafa cike da jin haushi. Wani kallo ya wurga mata mai cike da tsana ya yi wucewarsa. Yusra ita ma ta murguɗa baki haɗi da wurga masa harara tare da jan dogon tsaki ta ce, "Ai dama na san hakan za ta faru. Kuma na rantse da Allah baka isa ka aure ta ba saboda ina son ka, kuma daɗi na ba zai bari ka aure ta ba. Idan kuma ka kafe akan sai ka aure ta har ka bari aka kawo ta gidan nan, to ka sani da ni da kai da ita duk sai na cinna wa gidan mota. Duka mu mun ƙone kowa ya rasa. Dan kuwa babu wacce ta isa ta shiga gidan nan a matsayin matarka, ina ji ina gani ku yi rayuwar aure da ita, wallahi ba ta isa ba." Tsaye Mahmud yayi yana kallon ta cike da mamaki irin yadda ya ga tana masa magana cikin rashin kunya. Juyawa ya kuma kallon fuskar Dija ma da ke bacci, gani yayi da zarar ya biye mata yana iya tayar da ita daga bacci da take. Ya girgiza kai ya juya ya shigewarsa ɗakinsa. Ta dawo kan Fatima ta wurga mata harara ta ce, "Ke kuma munafuka, kin saki ido wuki wuki kina kallo na, ku ce ki zuba mun abinci na cin, yunwa nake ji." Fatima ita ma ta wurga mata harara ta ce, "Ai ke ce babban munafuka, kuma abinci ba zan zuba ba don kuwa ba ke kika girka shi ba. Ke ni kike faɗa wa magana? Ina matsayin matar yayanki wanda muke kwana a gado ɗaya da shi? Ai kuwa yau zan yi maganin rashin kunyarki. An faɗa miki ke ma ai yanzu kika gama yi wa yaya rashin kunya." Yusra ta ɗaga hannu za ta kai wa Fatima mari, sai gani ta yi Dija ma ta yi sauri ta riƙe hannun. Dama Dija ma ba bacci take ba, jin tsayuwar motar Mahmud ce yasa ta yi saurin rufe ido kamar wacce take jin bacci. Duk abin da Mahmud yake mata kallonsa take. Ta murɗe hannunta wanda sai da Yusra ta saki ‘yar ƙara, sannan Dija ma ta kwaɗa mata mari har sau biyu. Ba kaɗan Yusra ta ji zafin marin ba wanda ya sa ta kama Dija ma da kokowa, sai da Dija ma ta ɗaga ta sama ta kayar da ita ƙasa, ta haye kanta ta shiga dukanta, dama tana da haushinta. A guje Fatima ta ruga ta faɗo wa Mahmud, da sauri ya fito ya tarar da Dija ma akan ruwan cikin Yusra sai dukanta take. Da ƙyar Mahmud ya samu ya ɓamɓari Dija ma a jikin Yusra wanda ta daku iya da kuwa sai shekar wahala take. Tana ganin Mahmud ya janye Dija ma daga kanta, ta yi saurin miƙewa tsaye tana wurga musu rara gaba ɗayansu. "Dama na san Mahmud baka sona, ka kuma tsane ni, amma ka sani ba zan gaji da furta maka kalmar ina son ka ba. Ko da zaka gunduwa gunduwa da naman jikina, wallahi ina son ka. Ke ma 'yar ƙauye mai ƙarfi kamar namiji, ki sani baki da ki banza ba, wallahi sai na sa an rama min. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanki a gidan nan." Dija ma ta kuma yin kanta za ta kuma dukanta, Mahmud ya sauri riko hannunta ya nufi ɗakinsa da ita. Akan kujera ya ɗora ta, je kusa da ita ya zauna.
Ganin ranta a ɓace yake, ya miƙe tsaye ya nufi firiji, ya ɗauko ruwa masu sanyi ya zuba mata a kof, ya kara mata kof ɗin a baki, ya shiga bata ruwan a kansa da kansa tana sha. Sai da ta shanye sannan ta ja doguwar ajiyar zuciya. Mahmud ya ajiye kof ɗin a gefe ɗaya, ido ya kafe ta da shi yana kallon ta, ji yake kamar ya rungume ta ya lallashe ta. Cikin murya ƙasa ƙasa ya kira sunanta, "Dija ma, wai me ke faruwa ne?" Kallon sa ta yi ido cikin ido, wanda shi ma ita ɗin yake kallo. Sai da suka ɗauki kusan minti 5 a haka, kowannen su ya kasa ɗauke idonsa daga kallon junansu. Mahmud ya ƙarfin hali ya janyo idonsa daga kan nata ya ce, "Tambayar ki fa nake yi, kin yi min shiru." Ta turo baki cikin shugaba ta ce, "Allah yaya, ka jawa matarka kunne ta daina shiga shirgin mu idan ta ga muna yi a gidan nan. Idan ba haka ba wallahi Allah kafin na bar gidan nan sai na yi mata shegin dukan tsiya na koya mata hankali." Dariya ta so subuce masa, ya yi saurin dannewa ya ce, "Ai kuwa ba za ki yi wa matata duka idona ba." Da sauri ta juya ta dube shi ta kuma haɗa fuska ta ce, "Ni ina ruwana da matarka ce? Ba ka jin abin da take ce mun ni? Me ta ce miki? Ni ban ji illa kawai abin da na ji cewa da ta yi wai ta ga alamar son ki da nake yi. Kishi kawai take yi saboda tana son mijinta." Ta kuma haɗa fuska, "Me ruwana da son da take maka? Ba zai haka na hakan ba zai hana na mata shegin doka ba wanda har sai ta yi fitsari a wannan ta." Ya kuma danne dariyar shi ce, "Ni kuma idan kika yi mata doka, na je na samu Suleiman shi ma na yi masa dukan tsiya kamar yadda kika yi mata, sai ki ji idan da akwai daɗi." Mere baki ta ce, "Ahab, idan ka riƙa shi ka kashe shi kawai, kada ka bar shi da rai." Dariya ta subuce masa ya ce, "Saboda mai mijinki ne fa wanda kika ce kina son shi, za a muku aure nan da wata 2." Harara ta wurga masa ta gefen ido, ta yi shiru bata ba shi amsa ba. "Kika ce na kashe shi, ba kya son shi kenan?" Nan ma ta yi shiru bata amsa ba. Dariya ya kuma subucewa. Ina ganin dai Dija ma ta zama kuma da har ya Mahmud yake tambaya. Tambayar ta ta yi masa shiru kamar ba ta jinsa. Ta kalle shi ta ce, "Ina jinka, matarka ce abun son ka ta ɓata min rai. Idan kuma ta sake maimaita hakan." Ta yi shiru. Ɗan ƙaramin bakin ta yake kallo wanda yake ba shi sha'awa, ya ce, "Ni kuma ban ga abin da ta yi miki ba, illa kawai kishi ne. Ta ga mijinta yana son ki, ke kuma na san ba kya son shi." Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin kallon shi. "Eh, hakan ne mana, yanzu kin daina sanya Mahmud ɗinki, wanda a lokacin baya ba kya iya cin wani abu ba tare da kin ajiye mun ba. Ba za ki yi bacci ba har sai na zo kusa da ke na lallashe ki. A lokacin ba za ki taɓa barin na janye a kusa da ke ba. Kullum muna tare, duk wani abu da kike so na sani, amma banda yanzu da kika daina sona, kika manta da ni, kika yi min wani kallo na daban wanda a da ban san ki da shi ba. Gashi yanzu har zaki aure, ya Mahmud ɗanki bai san wanda zaki aura ba sai daga baya, bayan an ƙara shirya komai har an saita ranar biki. Ya zaki da shakuwar ya Mahmud da ke cikin ranki? Mahmud ya zai yi da shakuwar ƙanwarsa idan wani ya ɗauke masa ita aka raba su har abada? Dija ma kin ban mamaki da har kike iya ɓoyewa abin, kike iya ɓoye min abin da ke cikin ranki." Wani abu ya je yana masa zafi a ransa, cikin minti 2 idan sai ya ja. Da sauri ya tashi daga kusa da ita, ya koma kan gado ya zauna tare da dafe kai. Idan ta ya ciko da hawaye, ta yi saurin miƙewa tsaye ta je kusa da shi, ta durkusa tare da riko kafafunsa, hawaye na zuba a idonta. "Ya kai haƙuri, ba daina son ka ne ba, asali ma son ka ya kuma lunkuwa a raina sama da nada. Ka yadda da ni, ka yadda da abin da zan faɗa maka. Ba na son Suleiman, ban san kuma Suleiman yana sona ba. Sai da na ji a bakin Abba ya riga da ya amshi maganarsa. Amma ni ba wai ina son Suleiman ba ne har cikin raina. A'a, ka kwata-kwata babu ɗigon son shi a rayuwata. Zan yi wa Abba biyayya ne na aure shi domin farin cikinsa, ko da hakan zai zamo rugujewar nawa farin cikin a rayuwa." Zai yi magana kenan ya ji kiran wayar Abba yana shigowa wayarsa. Ɗaukawa ya yi tare da sallama, ya gaida Abba cikin girmamawa da biyayya. Abba ya amsa mishi yana murmushi da sakin fuska, sannan ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu, su Fatima su dawo gida domin shirye-shiryen bikinsu. Ka san lokaci yana tafiya, ga har an kawo kayan laifin Dija ma saura na Fatima. Suleiman ya yi ƙoƙari, sai ka kira shi a waya kai masa godiya." Runtse idon sai yana jin saukar maganganun Abba kamar yana daga masa zuciya. Cikin wata kasalalliyar murya ya amsa Abba da to. Ya saurin kashe wayar tun kafin Abba ya kashe. Dija ma da ke gurfane a ƙasa tana jin duk abin da Abba yake faɗi. Wani kuka ta saki mai sauti. Mahmud kuma ya runtse idonsa saboda wani zugi da yake jin zuciyarsa na yi masa.
Hannu ya sa ya ɗago ta, ya miƙar da ita tsaye, ya zaunar da ita kan gado da kusa da shi tare da janyo ta akan jikinsa. Ya shiga bubbuga bayanta alamar ta yi shiru, tare da sanya hannu ya share mata hawaye da ke zuba akan fuskarta. Dija ma ta lafe kan jikinsa, kamshin turarensa ta shiga shaƙa mai daɗin gaske wanda ya gaba ɗaya ta san shi tunda. Cikin minti ɗaya ta mai kukanta ta rasa, sai suka sauke ajiyar zuciya a tare cikin dakakkiyar murya, wanda shi ma a yadda yake jin sa dama kukan yayi ko za zai rage raɗaɗin da yake ji a cikin ransa idan yayi wannan kuka. Cikin muryar lallashi yake ce mata, "Yi shiru, daina kuka, bana son ganin zubar hawayenki. Ba za ki auri Suleiman ba tunda ba kya son shi. Kin yadda da zaɓi na?" Gaban ta ya faɗi, ta ɗaga kai alamar eh. "Zan zaɓa miki miji da zai yi daidai da rayuwarki, wanda zai kula da ke ya kuma tarairaye ki, ba kamar Suleiman ba. Zan zaɓa miki miji wanda za ku yi rayuwar aurenku a nan kusa da ni, inda a koda yaushe ina tare da ke. Idan kika koma gida ki faɗa wa Abba cewa ke ba kya son Suleiman." Ta ɗaga kai alamar to. A nan dai suka dinga yi wa junansu musayar kalamai waɗanda suka kansu ba san abin da suke furtawa ba, saboda sun shiga cikin wani yanayi na tashin hankali mai wuyar misaltuwa. Wannan kenan. Bangaren Yusra, Yusra tana cikin ɗakin ta kwance tana kuka, ta rasa abin da za ta yi wa Mahmud ya sota, ta rasa ta hanyar da za ta bullo masa ya amshi soyayyarta. Babbar ta tabbatar masa tana son shi, amma a kullum burin sa a rayuwa ya ci mata mutunci, ya tozarta ta a gaban bainar jama'a. Tana nan kwance tana kuka, tana jin son Mahmud yana kuma dawo mata sabo a ranta. Alhaji Yasir ya kira ta a waya yake shaida mata an ji masu haɗu a gidan mata misalin ƙarfe 7 na dare. Ta shirya kamar yadda ta saba yin shigarta kamar ba 'yar musulmai ba. Ta fito, duk a tunaninta Mahmud baya nan, ya tafi masallaci kamar yadda ya saba. Mahmud kuma yau zuciyarsa a dagule take. Bayan ya kama sallar magariba a masallaci, kai tsaye gida ya dawo da sunan idan aka kira isha'i sai ya koma masallacin. Yana zaune a falo ya ga fitowar Yusra cikin shigarta da saba, wanda ga dukkan wanda ya santa ba wani abun mamaki ba ne gare sa. Ta nufi hanyar fita ba tare da ta lura da yana cikin falon ba. Kallo ya bita da shi mai cike da kyama da jin haushi, ya shiga maganar zuci. Wannan ce matarsa wanda ta gama tallata jikinta a titi kowa ya gama gani. Allah ya kyauta. Ya shiga tunanin to ko ina za ta je a wannan lokacin, watakila gidansu ta nufa ta faɗa wa ubanta halinta da take ciki. Allah ya sa ya kira ni a waya ya ce na kawo mata takardar sakinta, da kuwa na fi kowa murna da jin daɗi. Mamaki ya cika shi, ya ga bata ɗauki mota ba. Ya miƙe tsaye tare da mere baki ya ce ita ta sani ko ma yaya ne ta yi tafiyanta, babu ruwan shi. To masu saurare, a nan zan dakata saboda yanayin lokaci. Yayin da littafin mu saura ƙwara biyu, littafin 10 da na 11. A bisa wannan da ku neme su kusa-kusa, babu nisa. Saboda haka nake ce muku sai mun haɗa littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Shin Mahmud zai bita ko kuma Mahmud ba zai bita ba? Idan Mahmud zai bita, to me zai faru idan Mahmud ya bita? Shin mahaifinta zai ganta a wannan gida na mata ko ba zai ganta ba? Shin idan mahaifinta ya ganta a gida na mata ɗin nan, to me zai yi? Anya wannan mutumin zai rayu kuwa? To labarin Suleiman dai, gaban da suke yi da shi da abokin shi, ko kuma ce fushin da abokin ke yi a kan shi, na tabbata ba gaskiya ba ne, saboda abin da yake zargi ba gaskiya ba ne akan abokin nashi, kuma ce dan uwansa. Yanzu kan dai sun zama yan uwa. To yaya al'amarin za ta kasance? Wai shin shi Muhammad ɗin nan me yake nufi? Ba zai furta cewa yana son yar uwansa ba ne da batan bakinsa, sai dai an furta, ko kuma me yake nufi? To idan kuma zai furta, me yake jira bai furta ba har yanzu? To don jin amsan waɗannan tambayoyi da nake yi, ku nemi Abubakar Saddiq namiji a cikin littafin Dijama, littafi na 10, kuma littafin kusa da na ƙarshe. Daga shi fa sai na ƙarshe. Yayin da anan ne zan ainihin kira muku sunan littattafan da za su biyo bayan su masu daɗi, ɗan karen daɗi, wanda idan kina yi, idan kina saurara sai kin ma manta a ina kike ga baki ɗaya, shin kina wata duniyar ne?
Anya labarin nan ba tare da ke ake tafiya inda ake ba? To saboda haka dai kar na cika ku da surutu, da wannan zan ce muku ko hanzarta, kar ku bari a ba ku labari, ku nemi littafin Dijama littafi na 10 don jin amsoshin wannan labarin, kar ki bari. Sannan kuma kada haka ya sanya saboda kin gama jiya kina buƙatar nema ki tafi ki bar gidanki ba tare da izini ba, ko kuma ki ce a bari nemo wance, ko kuma ki ɗaga hankalinki ki natsu. Littafin bai ruɓe ba kuma bai zai ruɓe ba, kuma gobe ma rana ce, an jima ma rana ce. To kamar dai yadda kika zanna a hankalinki kina ji a natse, a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya, babu abin da zai same shi. Yana tare da ke, in kika bar shi a wanki ba ruɓewa zai ba. In ma ko memory ki samu dama kai ko karan kan abun ne baki samu ba, ake koma inda aka tura miki a sake tura miki, yana nan. Ko nisa da kika tambaya zan tura miki, ka dan tura min wani abu shikenan dai kawai. Da haka dai kawai magana ya kare, ka tura min sayan data. To a bisa wannan ne nake tabbatar muku da cewa yanzu ma mama a ta kira ni a waya, ko me za ta ce shikenan. Na bar ku lafiya, sai a littafi na 10.